Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, muna maku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatan da'imatan bidawami mulkillahi. Ya 'yan uwa, muna maku barka da yammaci na yau. Sannan muna ƙara kuma sanar da ku akan wani babban sirri da Allah ya sanya muka fito da shi domin mu ba ku kowa ya amfana. Shi wannan sirri da kuke gani gashi nan hatimi ne, maganin tsari ne, wanda yake son Allah ya tsare masa dukiyarsa ko gidansa ko dabbarsa, to sai a rubuta wannan hatimi a rataya a wajen. Insha Allahu, Allah zai ba da kariya kuma zai ba da tsaro a cikin wannan abu wanda aka sanya. Idan aka rubuta wannan hatimi, za a naɗe shi, sai a samu farin zare, sai a yi laya, za a rataya shi a jikin abin da ake so Allah ya tsare, ko mashin ne, ko mota ce, ko kuma shago ne, ko wata dabbar ka ce, sai ka rataya mata. To idan ka aikata wannan sirri, insha Allahu, Allah zai tsare maka dukiyarka ko kuma abin hawanka bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma muna maku fatan alkhairi, kuma muna fatan za mu ci gaba da kasancewa a cikin wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Sannan kuma muna ba ku haƙuri akan wannan babban sirri da muka ce za mu ba ku, sirrin dafa'i da jalabi, wanda shi ne muke cikin ƙoƙarin haɗawa yanzu haka insha Allahu. Nan ba da jimawa ba zai fito insha Allahu. Ya 'yan uwa, muna godiya. Idan ka aikata wannan al'amari ka ji daɗi, to muna fatan ka yi addu'a ta alkhairi a gare mu. Shine sadakin mu da muke buƙata a wajenku. Muna buƙatar a yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna sanar da ku cewa akwai wani ɗan bayani da muke so mu yi taƙaitacce game da bayanin ranar Ashura akan lafiyarka, abin da za ka aikata Allah shi kare maka lafiyarka, wanda duk cutar da za ta kama ka a wannan shekara Allah zai kiyaye ka, zai sauƙaƙa maka ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku a kullum, Shehu Bango.